Da safiyar Lahadin nan ne dai 18 ga watan Janairu na shekarar 2026, rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ke tabbatar da cewa ta kama mutum uku waɗanda take zargi da su ne suka hallaka baiwar Allah nan har cikin gidanta na aure, wato marigayiya Fatima a can unguwar Ɗorayi gidan Kwari. Mutum na farko dai an bayyana cewa sunansa Umar Awwalu, mai shekaru 23 a duniya, mazaunin unguwar Sabuwar Gandu a nan Kano. Sai kuma Isiyaku Yakubu wanda aka fi sani da Cebi, mai shekaru 40 a duniya, mazaunin unguwar Sagagi. Sai kuma Yakubu Abdulaziz wanda aka fi sani da Wawo, mai shekaru 21 a duniya, mazaunin unguwar Sabon Gida da ke can unguwar Sharaɗa, wanda aka rawaito cewar rundunar 'yan sandan ta jihar Kano dai ta kama su ne a lokacin da ta gudanar da wani samami a daren jiya Asabar wayewar garin Lahadin. Ta kuma bayyana cewa abin mamaki, wanda ya jagoranci waɗannan makasa Umar Awwalu da ke zaman ɗan uwa na kud da kud ga ita marigayiya Fatima, wato dai mahaifiyarsa yaya ce ga ita marigayiya Fatima, wanda kuma da bakinsa rundunar 'yan sandan ke cewa ya ambata cewar su ne suka haura wani gida a can unguwar Tudun Yola tare da hallaka wasu matan aure guda biyu ta hanyar banka musu wuta. Rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta bayyana cewa ta samu wasu kayayyaki masu ɗauke da jini a jikinsu, sai kuma wayoyin hannu guda biyu mallakin ita marigayiya Fatima, da kuma gorori da adda, sai kuma ɗan bida, wanda da su ne suka yi amfani wajen aikata wannan mummunan laifi. Har ma dai ta bakin kwamishinan 'yan sandan na Kano ke bayyana cewa da zarar sun kammala bincike za su miƙa su gaban kotu domin dai su girba abin da suka shuka. To sai dai bari mu ɗan yi bita tare kuma da wasafo kaɗan daga abin da muka gano dangane da abin da ya faru a kan batun kisan waɗannan bayan Allah. Ya zuwa yanzu dai wasu majiyoyi na bayyana cewa al'amarin dai ya samo asali ne sakamakon wani rikici irin na cikin gida mai alaƙa da rabon gado, al'amarin da har ta kai ga an yi wannan aika-aika. Mutum bakwai da aka hallaka, sai kuma ƙarin mutum biyu a can unguwar Tudun Yola, kaga kenan mutum tara sun riga mu gidan gaskiya. Nan dai shine yadda ake shigo da gawarwakin mamatan, wato dai ita marigayiya Fatima sai kuma ragowar 'ya'yanta guda shida da Allah ya yi wa rasuwa sakamakon yadda waɗannan 'yan takife suka haura har cikin gidanta na aure tare kuma da hallaka ta. Wani al'amari da masana ke cewa lallai akwai buƙatar a ɗauki mataki na musamman domin dai kare ƙara faruwar irin haka a nan gaba. Rabi'a Abubakar ɗan uwa ne ga marigayiya Fatima, ya bayyana cewa al'amarin ya ɗau hankali matuƙa, domin kuwa da safiyar nan ne marigayiyar ta bugo masa waya inda take kiransa da cewa su kawo mata ɗauki. Ita kuwa Khadija Awwalu ta bayyana cewa sanda wannan lamari ya ishe su suna can asibiti ma jinyar mahaifinsu, sai kawai wannan mummunan labari suka ji.
Kuma ya kuke da ita mai rasuwa? Labarin me kika ji ya faru?
An kira mu a waya ne, ni muna asibitin Aminu Kano, baban mu bai da lafiya a kwantar da shi. Muna can ana zancen za a mai ƙarin jini, sai ƙanin da ya kira mu ya ce wai an ce an kashe Anti Fati ita da ƴaƴanta gaba ɗaya. Sai hankalin mu ya tashi, muka hau abin hawa, muna zuwa muka tarar da unguwar cike da mutane. Muna shigowa gida muka tarar ana ta ɗauko gawar, ana fitowa da su, ana sa su a cikin ƙanwar mahaifiyata ce Anti Fati, akwai haƙuri. Ba ta da abokin faɗa a cikin mutunci ne, ƴaƴanta ga su salihai, wallahi ƴaƴanta ko a cikin dangi kowa ya san ƴaƴan nan shiru shiru ne, babu ko an kashe da an kashe ƴaƴanta gaba ɗaya. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Muna roƙon hukuma ta taimaka a bi mana haƙƙin, a bi mana haƙƙin dan Allah dan Annabi, hukuma ta taimaka a bi masa haƙƙin rai ka bi kadin rai.
Kamar sanda kuka zo, gawar mutum nawa kika lissafa?
Gawar mutum huɗu a gabana dai na ga an fito da su, an riga an shigar da biyu ciki. Muna nan aka fito da gawar mutum. Allah ya tona asiri, Allah ya tona asiri.
Kamar misali, me zaki iya tuna wani abu kamar na magana da kuka yi da ita marigayiyar ta ƙarshe haka?
Magana ta ƙarshe ta kira ni ta ce Allah ni ina Funtuwa, a Funtuwa nake aure. Na zo duba mahaifina ne. Ta zo ta ce mu ummi gashi ba Allah bai za mu haɗu ba. Ni na ce mata sai gobe zan zo, ta ce ga sun zo asibiti. Na ce ni sai gobe zan iso. Kafin ki zo ita ta zo, Allah bai sa mun haɗu ba tun ranar da ta haihu ɗanta na ƙarshe wanda aka ciro a rijiya. Rabona da ita kenan tun ranar sunan ɗanta.
Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya tona asirin waɗanda duk suke da hannu a ciki.
Me kuke so hukumomi su yi a kai?
A taimaka a ƙara bincike haƙƙinmu da aka kashe. Allah uba a taimaka a yi bincike har Allah ya tona asirin waɗanda suke da hannu a ciki. Hukuma ta taimaka, hukuma ta taimaka abinda.
Ita ma wata baiwar Allah da ke zaman 'yar uwa shaƙiƙiya mai wannan gida, wato dai shi Malam Haruna da aka fi sani da Baban Uwani, ta bayyana cewa har ya zuwa yanzu al'amarin suke ji tamkar a mafarki, sai dai suna fata hukumomi za su yi abin da ya dace.
Mahaifiyarsa ya ta ce. Mahaifiyarsa ya ta.
Shi wa kenan?
Shi Baban Uwa na ake ce.
Misali, yanzu me kuke so hukuma ta yi?
Shi mace ta bakwai.
Hukuma ta ƙwatar mai 'yancinsa.
Me kuke so hukuma ta yi?
A kwatan masa yanci. Yanci, Ubangiji ya tona musu asiri. Wasu ma Allah yana bayyana, Allah ya tona asiri. Allah ya bayyana.
Allah ya yarda darajar Sayyidina Rasulullah.
Kan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma haƙƙin jini baya barin mu.
Ubangiji Allah ka bayyana wanda yi wannan abu. Allah ka bayyana shi. Allah ka bayyana su, ai ba mutum ɗaya bane.
Mutum ɗaya bane.
Allah ka bayyana.
Yake.
Allah ne ya jarabe Suna na Hajiya a na Ƙofar Nasarawa.
Ya sunan Hajiya?
Ba shi da abokin faɗa babu. Tun da yake yaran nan wallahi ba shi da abokin faɗa, ba shi da abokin gaba. In ya shiga sai 10 na dare zai dawo, ko 11:30, ko 10:30 zai dawo. Ba shi da abokin faɗa. Ba sawa tun da baba ya tashi ba taɓa cewa ga abokin ga abin da Allah ya kaddare shi. Allah ya ba shi haƙuri. Allah ya ba musulmi haƙuri.
Kamar ita mai ɗakin nasa misali, me za ki iya tuna wata kamar maganar ku?
Wallahi, eh to mun daɗe rabona da ita, a gaskiya mun daɗe rabona da ita, ba abin da ta haihu mun zo mata barka shine tsakanina da ita. Allah ya yafe musu, Allah kai su, Allah ya musu rahama. Allah Hukuma a karɓo musu yancin su, Allah ya bayyana su, Allah ya tona musu asiri, ya hayyu ya qayyum.
Me kuke so hukuma ta yi?
Allah ya bayyana.
Allah
Muna so a roƙi Ubangiji Ya
gida gida a taimaka a binciko wayannan masu wannan aiki.
Ya Allah.
Albarka Annabi da Alƙur'ani, Allah kai ne mai kowa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya Ubangiji Allah.
Masa adalci, ba shi da mai kuma faɗa, ba shi da abokin faɗa, Ba shi da abokin faɗa.
Allah ya bayyana. Allah ya bayyana su.
Baba.
Allah ya bayyana su. Allah ya bayyana su. Ya Allah.
Sai dai daga bisani mun zanta da kaɗan daga waɗanda suka gane wa idanuwansu abin da ya faru, farawa da wani bawan Allah da ya ce da taimakon wasu 'yan tsirari suka iya fito da gawarwakin daga cikin rijiya.
Muna Ɗorayi Ciranci.
To, ɗan yi mana bayanin menene ya faru.
Gaskiya dai sai dai ma a taƙaice, saboda ni ma ba zan ce ba tunda ba a gaban ido na wasu abubuwan suka faru ba. Amma dai mu mun zo wucewa ne ta nan ƙasa wajen gidan kwari, sai muke cewa ai an kashe mutum. Ce an kashe mutum a unguwar mu, sai ake cewa ai an kashe mutum kusan mutum uku. Sai muka ce to bari mu zo, muna kewayawa sai muka zo ba mu tadda ma'aikaci ko ɗaya a gurin nan ba. Da muka zo misalin 12:30, sai 'yan unguwa dai ɗauke da makamai, wanda mu ma duk unguwar mu ce, sai muka shiga cikin sa har muka haura wasu gidaje, ana tunanin ta sama suka fita. Muka dan dudduba dai, Allah ya bai sa mun samu ko ɗaya daga cikin sa.
Kamar me kuka ji cewa ya faru?
Kawai dai kashe su aka yi, ni dai bamu san me yasa aka kashe su ba, kuma har yanzu bamu samu wata magana ba, tunda kaga duka aka kashe su har yaro jariri.
Kamar mutum nawa kenan?
Mutum bakwai.
Aka ce an kashe?
An kashe, saboda mutum biyu ma ɗauko su a rijiya, aka ɗauko su daga baya. Muna cikin gidan aka sa tsani aka ɗauko su, bayan ɗaya ya taso sama, ɗayan yana ƙasa, aka sa tsani aka fito da shi.
To kai ka ma gani kenan?
Ni mu muna ciki fa, muna ciki.
Kamar yi mana bayani me da me idan ka yi gani.
Ido na?
A lokacin me ka gani misali?
Mu ne da yan unguwa wanda muka zo, ni kaɗai na gani, mu kaɗai na gani, ba wani bako da ake zargi ko wannan a ciki. Ya yan unguwa ne.
Misali kamar gawa nawa kuka lissafa?
Mutum bakwai ne, da uwa ce kuma 'ya'yanta sai maza guda biyu.
Kamar misali wasu suna cewa yanka su aka yi, wasu kuma suna cewa maganganu dai iri-iri. Kamar kai me ka gani?
Sara ne a jijjikinsu, sai kuma wayanda ba an ɗau dai keken ɗinki an ƙara bubbuga wayanda wasu daga cikinsu wayanda wasu wannan ba, sai da suka samu tabbacin dai sun kashe sannan suka fita, su wanda suka zo aikin kenan.
Kamar misali wannan abu da ka gani misali, ya ka ji a ranka misali?
Ai abin ba zai faɗi ba, kaga mu har yanzu jimami ake na abin. Kaga ba zai yiwu a ce ka faɗi abin da kai kanka baka san wani hali kake ciki. In ka fuskanta za ga duk wanda yake nan ba wanda yake cikin kwanciyar hankali ko wata walwala. Duka kowa dai ana dai rayuwa ne.
Watakila kamar a baya za a iya nan unguwar kun taɓa samun matsala makamanciyar haka ne misali?
Gaskiya dai ba a samun irin matsalolin nan a nan yankin haka. Da dai a irin dan barin Ɗorayi su ƙarshen waya, a nan ake faɗace faɗace, amma nan ba a fiye yi ba gaskiya.
Kamar ya zuwa yanzu ina shi mai gidan?
Shi mai gidan an shigo da shi dai, ana ta ka a nuna mai dai, wasu aka nuna mai dai, kuma an fita da shi. Shi mai gidan, mahaifin yaran kenan, da matarsa.
Me kuke fata yanzu hukumar?
Hukuma ta yi gaggawar bincike, ta tsananta bincike, kuma ta nemo masu laifin nan a hukunta su daidai da abin da suka aikata.
Ci a kai mana waya aka ce gashi an je an kashe wasu mutane a wani gida a nan layin Gidan Kwari wajen Two Star. Haka muna ofis muka taho a guje don mu ga me yake faruwa. Muna zuwa sai muka tarar da mutane yan kaɗan a layin. Muka ce me ya faru? Sai aka ce a nan gidan ne aka je aka kashe su. Mun yi ƙoƙari mu shiga gidan, already akwai mutum biyu suka ɓalle ƙofar suka shiga ciki. Muka je muka ba mu ga kowa a cikin gida sai irin gawawakin da magani wanda aka kashe su.
Wato ƙofar gidan ma a rufe take lokacin?
Ya, rufe take.
Da kuka shiga, me kuka gani?
Eh, da muka shiga mun ga an kakkashe mutum wajen biyar, mata.
Kan kanka mutum nawa ka lissafa?
Mutum biyar na lissafa. Daga ƙarshe muka hau sama muna dubawa, sai muka ce aka ce akwai wasu yara mutum biyu ba a gansu ba, kuma sun dawo daga makarantar boko islamiyyar su. Sai aka yi tunani a duba cikin rijiya. Da aka duba sai aka ga mutum ɗaya. Can an jima ma a ƙara cewa akwai mutum ɗaya. A ƙara duba sai aka ciro mutum ɗaya daga ciki. Da mun yi ƙoƙari muka bi sama duk muga ko za mu ga alamun su, Allah bai nuna mana su ba. A wannan halin da ake ciki kenan.
Kamar mutum nawa kenan kuka lissafa gawarwakin su?
Mutum bakwai ne.
Da ita matar gidan?
Da ita matar gidan da 'ya'yanta mata uku, maza guda huɗu. Su ne wanda yanzu 'yan sanda sun yi ƙoƙari sun zo. Kowane ma'aikata ban da ba zo ba, da 'yan bijilanti da 'yan sanda da sauran anti-snatching sun yi ƙoƙari sun zo don su ga yadda za a kawo ƙarshen wannan al'amarin na da ya fara wannan unguwa ta mu ta Carancin, layin Gidan Kwari.
Kamar shi mai gidan misali yana wajen koko?
Mai gidan baya nan, ya tafi kasuwarsa, amma yan uwa sun kira shi ya zo. Dan mu muka yi ƙoƙari ma muka sashi a wani gida, saboda duk wanda ya kalli wannan abin zai ga akwai tashin hankali, zai iya samun bugawa zuciya ya faɗi. Isa muka yi ƙoƙari muka sashi a wani gida ya kwantar da hankalinsa. Shine yanzu da aka yabi su aka sashi a wata mota ta anti suka tafi asibitin don su ga yadda za a wannan abubuwan.
Kamar ya zuwa yanzu me ka ji jama'a da dama a nan unguwa suna faɗa?
Eh, mutane da abin da suke magana, wannan baiwa Allah mutum ne kirki ce, ana zuwa ta lafiya. Mai gidan ma shi ma ba wani ƙalubale da yake da mutanen unguwa, kowa zaman lafiya yake da shi. Dan mu mutane sun kama mutum sama da mutum 1000 sun zo nan wajen, amma wajen mutum ɗaya wanda ya zo ya faɗi ƙorafinsa akan ba shi da mu'amala da mutane ba. Wanda mutane gaskiya wannan baiwa Allah da ta rasu da 'ya'yanta, sai ne mata fatan samun rahama da Ubangiji. Su ma mana addu'a wanda suka yi wannan laifin, Ubangiji Allah bayyana su a duk inda suke, Allah ya nuna musu, Allah ya tona musu asiri. Kuma jami'an tsaro muna bin su addu'a, Allah ya ba su ikon gudanar da wannan bincike sosai da ya kamata don su kamo wayannan wanda suka yi wannan mummunan abin da ya faru a wannan unguwa tamu.
Kamar an yi magana cewa su waɗannan waɗanda aka kashe ɗin an yi amfani da kamar wuƙa ne ko ne, daga abin da idon ka ya gani?
Eh, mu abin da magani akwai keken ɗinki, da keken ɗinkin da magani ba akan gadon gado yake ba, a can ɗakin yake, amma an da shi kan gado inda aka yi musu wannan kisan gilla. Dan ka je za ga jini da keken ɗinki aka ringa dukan su, aka ringa buga musu aka da sauran wasu wajajen, da kuma wata tsitaka wadda an buga wani yaro a nan, ɗaya daga cikin ta an buga mata a nan sai ta bullo ta nan waninsa, mace ce ga ta nan da su aka yi wannan aikin. Kuma jami'an tsaro sun yabi wannan kayan don zai su yi bincike yadda ya kamata. Muna musu addu'a dai Allah ya ba su ikon kamo wayannan wanda suka aika shi wannan mummunan kisan da duk wanda zai zo gani zai ga ransa ya ɓaci. Kowa yana alhinin abin da ya faru, ba su yarda wannan abin ba zai lissafa ba. Muna addu'a dai Allah ya bayyana su, Allah ya tona musu asiri.
Ma unguwar nan kamar tana samun rahotanni na irin ɓarayi ko masu haura gidaje ne a baya?
Eh, mu a nan unguwar gaskiya alhamdulillah, duk wanda ya san Caranci ba ta da wannan harkar rigimar da ake ta daba, saboda duk abin da yake faruwa a Ɗorayi baya zuwa mana nan. Akwai matasa da suke ƙoƙari don su ga sun kare unguwarsu da sauran jami'an tsaro da suke ba da gudunmawa wannan unguwa tamu. Wannan abin baya faruwa a wannan unguwa tamu gaskiya. Akwai tsaro sosai a unguwar nan. Kawai dai ka san abu ya zo na ibtila'i irin wannan, baya da za ka yi, kuma ga matasa a layi ba za su sanya da abu ko in abu ya zo Suka shammaci mutane ko ya wannan abin idan yake kamar da yake faruwa a kowane lokaci, wasu unguwannin, kowace unguwa ma zai iya faruwa da shi a wannan abu.
Gaya min sunanka.
Sunana Alhaji Abu Rahama.
Kuma me alaƙa ka da shi mai gidan?
A mun ƙanina ne.
Shi wa kenan?
Shi baban wani.
Kamar labarin me ka ji ya faru?
Muna kwance ne daidai da Alhaji Ɗanladi, ina bacci kawai aka ce gashi an kashe, wai baban wani an kashe ƴaƴansa gaba ɗaya. Shine hankalin mai tashi, shine muka taso muka ɗan goma gaba ɗaya. Muna zuwa muka tafi asibiti, aka tabbatar sun mutu. To shine muka ɗauko kayawan, shine muka tauna. Ya abin da
Misali da kuka zo, kamar me idan ka ya gani?
Ai lokacin nan kuka kawai nake yi. Da na zo ai ni ba bani ma na gaggawa ba. Ina zuwa aka ce to ko za mu ba da jini ko za mu taimaki wasu, ya kamata mu tafi asibitin. Shine muka yi maza muka tafi asibitin. To muna zuwa asibitin aka ce a so safa, na so safa, ana auna aka ce ai duk sun mutu.
Su suna ne?
Su bakwai.
Da
Amma ta ko?
Da ita mai ɗakinsa kenan?
Eh, ita mai ɗakinsa. Ya yi shida.
Kamar misali, sadda ka ji abin da ya faru, misali, akwai wani abu da ka yi zargin?
A to ai shi ne baya faɗa da kowa. Shi ba duniya ba ta dame shi ba. Ka gane abin da ke ba? Riga in ka gan shi ma sai ka tausaya masa. Shi da baya faɗa da kowa. Ba shi da wasu da abokin rigima. Mun ba sai da wani abokin rigima. Ba mu san shi da wani abokin rigima.
A wannan gaba misali, me kuke fata da hukumomi su?
Allah ya tona masa asiri kowa, duk wanda ya sa hannu Allah kai ya bar shi, Allah ya tona masa asiri. Ba mu taɓa jin wannan ba tun da muke. Muna addu'a Allah ya tona masa asiri. Duk wanda ya sa hannu a ciki, Allah ka bayyana da shi.
To ina godiya sosai.
Allah ya saka da
Amin.
Ya zuwa yanzu dai ana ci gaba da jimami yadda wannan al'amari ya faru, har ma dai da kiraye-kirayen cewa lallai akwai buƙatar a ɗauki matakin da ya dace domin dai kiyaye ƙara faruwar hakan a nan gaba.